Tozalin kudura da irada, arzikin darajar kadarori. Sallamar farko da ta ƙarshe, lamunin dukkan nasarori. Munhamin nasilal alkhairi, tabbatar ruhi da jikina. Ali na sahar da sahabu masu sansa da zati tambi, wanda sansa ya sa suka ƙyale rayuwa suka zaɓi imami. Ƙara ba su kusanci Allah don isar girman ma'asumi. Ni kusa na ci alfarmar su ya muhaimin garo ƙona. Ba ni ƙarfin sirri Allah in tsaya a tudun mun tsira. In gaya wa ma'aiki tabbas shi na zaɓa ba wani gyara. Wanda daga zan so dan shi ne in ya shaida bani da saura. In na tabbata na sa hakika na katarci dukan fatana. Wani al'amari da ya faru can garinmu Kano a ƙasata. Rabbu ka san mun barranta ni da masu irin manufata. Gani na zo in daɗa tuba duk da ni an san matsayata. Ko akan yankarken farcen shugaba zan ba da jinina. Assalamu alaika mabuɗin samuwar ƙarshe ga mafari. Duk da bani da ƙarfin gwiwa ga jikina babu kuzari. Tausayi da sanin ka ga komai suka sa na taho magafuri. Rayuwa ta babu sukuni, fajirai sun soki gwanina. Kai kadai muka bai kulliya tun muna ciki ba mu da kowa. San ka ne da ganin girman ka rayuwar mu zaman mu da tsayuwa. Na ni karkara tsantsar naci har yabon ka akai mana baiwa. Faruwar lamarin ka ya sanya na gwammace da an yi barina. Na yi takaicin samun kaina zamanin da aka yi maka wargi. Wasu lalatattun iska wanda nafsu ta yi wa magogi. Na yi kuka na yi takaici tun ban ji ba har na yi zagi. Dan abun an ce ya yi muni matuƙa daga manyan arna. Ran da ko ya shigo kunne na daga jinsa na faɗi na suma. Da na farka sai na titi ina gudu don ban da makama. Babu kowa bakin hanya, tsakar dare ne babu makoma. Can na ji na azafin ciwo, zazzaɓi ya sauka jikina. Da ma ce an tashi kiyama tusan da babu uba da uwata. Da ma a ce komai ya kare kafin na kammala yarin tata. Da ma a ce kurma kai ni sannan ina gadin makabarta. Da ma a ce ba na jin Hausa na tashi can haka nai zarafina. Wallahi annabi kai mana shaida babu ruwanmu da su tun farko. Fagen yaban kanan aka san mu cikin irin lamarin da ka aiko. Mutan Kano mun baka wilaya a duk abin daga gunka ya sauko. Ana kiran mu da 'yan ahababun rasuli ne taken mu gwanina. Wallahi annabi ba ma nan ne da har hakan takadarti nazifi. A ambace ka mutum ya yi fuska a take za mu saka masa kaifi. Balle a ce magana mai muni a gunmu ya wuce ɗaukan zafi. Sai dai ta tabbata ko mu ko shi ɗayan mu ne zai rayu da suna. Ya shugaba da uwa da ubana fasar ka ne duk har ‘ya'yana. Ba wai ka kai ba tsaron rigar ka mun ba da ranmu gare shi gwanina. Duk ɗan halal zai nuna halacci a kan ka ba maganar wata rana.
A tunkuɗe jirgin mu ya faɗi kwada ƙashi ɗaya kar yayi saura. Annabi kuma ba haka nan ba, a taimake mu mu je mu gyara. Da zafin naman ƙaƙa'u da zulfi ƙara hana su su kwana. Dan tsaya faɗin alkyauta wallahi gwara na faɗi shahidi. Akan ka ba mu ragawa hukuma dole a ji mu a kowane wadi. Ina na kai haƙƙin soyayya, ina amanar nan makasudi. Karil anama a gafarce mu akan ka ba mu fahimtar juna. Annabi kai izini a gare ni a zahiri da kaɗaitar buya. Annabi sau mana ƙarfin iko ka tallafe mu gabanmu da baya. Annabi ko ba kayan aiki da gaskiya sai mun baje ƙarya. Na daga a cikin izininka a take na yi maka kyautar raina. Labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah. Bidaka abi wa ummi wa ahli wa mali ya nabiyal awwam. Ina son mai son kama aiki ko da ya kashe babban ɗana. Na ƙin mai ƙin kama aiki ko shi ya yi mini ragon suna. Sannan a ƙarshe zan raba goro na gayyata ga dukan mai fata. Ina samari yan sarzuga kuna ina ko kun zama mata. Ina waɗanda suke yi kirari na kara annabi ko kun kwanta. Muna ina aka zagi gwaninmu karfa mu yi masa sojan gona. Mata ku zo mu yi kundin bala nan ake yin gani kashe ni. Idan ana ta ma'aikin Allah babu batun waye mai rauni. Mai za ku ce wadana na batulu ranar kiyama in ta yi nuni. Gara ku tashi mu nuna